Kai, nurse, sannu, wallahi na tausaya muku, kun sha wahala. Yanzu ina matan da kuka karɓi haihuwa?
Tana can a gidanmu.
Ko za mu je ki kai ni ganta, ko Amina ce?
Allah ya sauke haka ya faru da Amina.
To ki je ki taho da ita ma.
Kana ga haka za a yi?
Haka zai fi.
To shikenan, bari in je sai na taho da ita.
To shikenan, sai kin dawo.
Sadiq, ka ga abin da taimako ya janyo min ko? Taimako ya zame min baƙin sharri, na sha baƙar wahala. Dakta ya da ku daga ƙarshe ni kuma zan zamto abin zargi ga idon jama'a.
Ban fahimce ki ba. Kina nufin cewa matar nan guduwa ta yi?
Gashi kana gani ta gudu ta bani da shege.
Dakata nurse. Ki daina ambaton yaron nan da shege, don ko mahaifiyarsa ba shegiya ba ce. Mahaifin shi shine shege. Saboda haka ki zo mu shiga daga ciki kar hankalin jama'a ya dawo kanmu.
A'a. Me zan gani haka?
Abun da ya zarce tunaninki shi kike gani ana.
To, me ke faruwa?
Haba Zulayat, na ce kar ki zurfafa tambaya akan abun da saninsa bai zo miki alkhairi ba. Nurse, ki karɓi yaron nan hannunta, zai miki amfani nan gaba.
Yadda riƙon yaron nan bai da wani amfani ga uwar da ta haife sa. Haka ne ma riƙon shi ba abin da zai janyo min sai zargi a idon duniya na haifi shege.
To, a wannan abin ta girma. A'a. To, ga shi dai ɗan dai iya kama da uwarsa. To, gaskiyar dai za ta fito. An yi abun kunya kuma ana jin kunya riƙewa. Ni kan zan wuce.
Shi daktan.
Wai ku ma'aikatar asibiti ko? Watan ba ku da aikin yi in dare ya raba. Sai dai ku ta ɗaukar fasinja kamar motar haya.
Baki da hankali ne? Ki zo ki tsaya gabana kina faɗa mata irin wannan mugayen maganganu?
Akan wannan kamare ni?
Na mare ki. Ki fita ki bar gidan nan. Ki fita ni ce!
Shikenan, zan fita. Amma ka sani wannan maganan duniya sai ta ji labari.
Dan kin san ke fitsararriya ce, ki shiga gidan talabijin ki haɗa da hotunan mu a nuna musu.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Wani yaro ne ya mun gadanci.
Wani yaro ne shi?
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar besti tawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida ka ƙyale ni mana jiyan kaɗar da shi, minti nawa ne kai ka riga ka sani.
Jagwa ba aikin ka ba ne ba, besti ce ka gane. Rabu da ni zan je na ga ɗan yaro ne.
To ai gonar besti ɗin ya shiga mai gida.
Zan shiga in je in jaka ma gonan.
To ai mai gida idan kai ka sheƙa shi kuma besti kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane.
Kai da a ce babba ne na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida ba wai yaro ba ko jariri ne aka haife shi in dai zai shiga tsakaninka da besti gunduwa gunduwa zan yi da shi in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mace naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan baɗa su kaga baban mu ya shiga gida.
Ai ba kansa farau ba. Eh,
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau. Akwai aikin da a yi masu.
shikenan mai gida.
Kai, ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune? Ba kai min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti,
Ai ban san ta ba.
ba in sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallonta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba, saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallonta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya ma ko?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min ƙarafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne?
Kawai mu zuba.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar, shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar?
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Kuma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Haba gargaɗi, bai kamata ka ringa min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da kwakwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani bana iya dankowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Da mun yarda da shi, da bamu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idan Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai yayi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani. Za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min. Wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan wulakanci, an jan jefar da ni.
A hala ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irinki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biyo shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Mahadi Electric.
Amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
To yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su sun fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na yi dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wayan na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ga nan ta. Mata, Allah ya sauke.
Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshen ki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ga nan ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa da wa'anga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake badawa da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san Lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu ne a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal. Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komi na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah rawan nan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta shan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta shan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko? To Allah dai ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu nan.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarabawa.
Don haka duk wanda ya faɗi jarraba to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To, saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.